Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya. Na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tuni Rahil ya lula da ita ƙasar Paris, cikin wani katafaren gida ya ajiye ta. Yana gefenta. Abin mamaki, Salma tana farkawa sai ga ta garau kamar bata yi komai ɗazun ba. Gashinta bai ragu ba duk da yadda ta tsige shi. Bata san ma ta yi komai ba, bata iya tunawa ba. Tana kusa da Rahil cikin haɗaɗɗun kujeru wanda babu kamar sa a duniyarmu. Ta saba da gidan, yana kai ta duk wani abu, ta iya amfani da su saboda komai na manyan masu kuɗi. Rahil ya gama koya mata, ta waye. Amfani da waya da kuma kwamfuta Salma ta gama ƙwarewa saboda yadda yake bata nasa yana koya mata. Cikin 'yan uwansa duk ya kai ta, amma a siffar bil'adama take ganin su. Sun sha yawo ƙasashe daban-daban. Ta ƙara wayewa, kimanin 3 weeks aka kwashe ba Salma ba labarinta. Yau kwatsam Ummiti da Abba suna tsakar gida sai ga Salma ta fito riƙe da buta daga cikin bayi, ga jakarta a rataye na kayayyakin da ta siyo a Paris. Ummiti sun riga da sun gano aljanu ne masu ƙarfi suka kama Salma, ba su ce mata komai ba, haka suka ci gaba da mu'amalarsu. Cikin ƙauye kuwa magana ta watsu cewa Salma karuwanci ta fara yi, ta koma sa kaya na masu kuɗi, ta koma kamar 'yar shugaban ƙasa. Komai nata mai tsada, musamman irin wayar da ke hannunta da kwamfuta, ko a city babu mai irin ta tsada da kyau. Kuma sai aka ga tana fito da kuɗi sababbi tana kyauta da su, sai abin da take so take yi. Wata rana kuma a neme ta a rasa har tsawon kwanaki. Ba su san Salma har daji Rahil kai ta yake yi, waje-waje yake kai ta. State na Najeriya ko ba inda bata sani ba, karatu ma tunda suka shiga SS2 sai ta ga dama take zuwa. Kullum Rahil na tare da ita, ya hana ta addini, tana so ta yi amma a ranta ba za ta iya ba. Ta ranar da ta karanta Ƙur'ani sau ɗaya sai da ta yi sati guda tana ƙulla a ɗaki. Rahil yana gana mata azaba iri-iri. Dole ta daina karantawa da kanta. Soyayya kuwa shan da suke wasu fasa ba. Yanzu an ga kawai Salma ta iya tuƙa mota abinta. Kuma kai tsaye za ka ji ta ce, "Rahil, I need money," ko adadi nawa ta faɗa sai kaga ta zaro daga aljihu ko bag ɗinta. Abin haushi kuɗin ba sa amfanar kowa, a yi abu mai mahimmanci sai na shiririta. Abba garin gigin nemo wa Salma magani ga baki ɗaya ya rasa shanunsa kaf da suke samun na abinci da su. Talauci ya musu katutu, da ƙyar suke iya ɗaura tukunya wata rana. Abin ya ci tura, addu'a suke wa Salma ba dare ba rana. Amma kullum abin gaba yake, domin yanzu sai a yi wata guda ba a ga Salma ba. Ga gorin mutanen ƙauye cewa sun kasa ba wa yarinya tarbiyya, suna fakewa da aljanu bayan karuwanci take yi. Mai aljanu za a gani har da mota tana ja ta alfarma, kaya kamar 'yar gwamna, wa zai ce Salma a ƙauye suke, har ta fi 'yan birni komai da komai, kuɗi wasa take yi da su. Mariƙanta suna cikin talauci, sai ta ga dama za ta ba su 'yar 500 ko 1000. Ba su san aljani Rahil shine bai son ya ga su Abba sun yi kuɗi ba, saboda kar su samu kuɗin yi wa Salma magani. Shi yasa ya jefa musu talauci, suna ta cikin su ina batun neman wani magani. Salma yanzu aljanu take tayarwa sosai. Wata rana sai ta yi 3 days tana ɗaki tana ta bige-bige. Addu'a ake yi amma ba kanta. Duk akan ta ce tana so ta taimaka wa Abba da kuɗi, Rahil yake jefa ta cikin wani hali. Duk da haka ba ƙaramin so take wa Rahil ba. Tana ji idan ba shi mutuwa za ta yi. Kullum cikin tunani da shauƙinsa take, ta kasa ganewa. Ba mutum ba ne, ya hana ta ganewa. Kamar cire kaya, yau wata 3 kenan Salma ta koma normal, ba ta wani aljanu kuma bata ƙara ganin Rahil ɗinta ba. Abin da ke ɗaga mata hankali kenan. Kullum a tunaninsa take, sai kukan rashinsa. Ummitu tun tana lallashin ta har ta gaji, Salma ta rame ta ƙarmace saboda son Rahil da take yi. Abin ya wuce hankali. Da gaske sonsa take yi tsakaninta da Allah. Ko baya jikinta ya yi tafiya to fa son sa yana jininta. Sun riga da sun shaƙu da juna da shi. Ta saba tun tana ƙarama ba za ta iya auren wani ba sai shi.
Kamar kullum suna zaune, Ummitu ta tura mata abinci, ta ce dole sai ta ci. Loma ɗaya ta kai bakinta ta ɓarke da kukan tuno da Rahil ɗinta. Kullum abincin 'yan gayu yake bata tana ci na alfarma. Ba ta cin garau-garau. Da ƙarfi ta ce, "Rahil, saboda me za ka guje ni? Don Allah ka dawo ka taimaka min." Tausayin ta Ummi ta ji, ta san aljani ya riga da ya auri Salmanta kamar yadda malam ya gaya musu. Lallashin ta Ummi ta fara, ta ce, "Ki yi shiru Salma, zai dawo ne ai, kin ji? Ɗan ci abincin kin rame sosai, ko so kike idan ya zo ya ganki kin lalace ya daina son ki?" Cike da farin ciki Salma ta karɓe abincin ta ci ta ƙoshi, kan Rahil ya ganta ta lalace tun ba su yi aure ba. Ranar ko da dare Rahil ya zo zance, sun sha love kamar za su cinye junansu saboda murnar ganin juna. Ya ba ta haƙuri, tafiya ya mai tsawo kuma komawa zai yi, kar ta damu. Nan da 6 months zai sake dawowa. Ranar kamar kar su rabu ta rungume shi tana shaƙar ƙamshinsa mai sanyi. Haka ya bata kuɗi za su kai 100,000 da kayan sawa, ta ji daɗi. Ta ɓoye abinta, ko Ummitu ba ta san da su ba, inda sabo sun saba da ganin Salma da kayayyaki da kuɗi. Sun san shi ne yake bata, addu'a ce kawai tasu. Bayan wata ɗaya da sake tafiyar Rahil, Salma ta fara laulayin ciki sosai. Ummitu kuka take yi da Abba, duk tunaninsu da gaske ne Salma karuwancin take yi, ba aljanu ba ne. Abba yana kuka a gefe, Salma na sheƙa amai. Dawowarsu daga asibiti kenan, Abba ya ce, "Salma, kin cuce mu, ki faɗa min dan ubanki waye miki ciki, ashe abin da ake faɗa a gari gaskiya ne? Ashe abin da ake faɗa a gari gaskiya ne?" Salma ta fashe da kuka tana rantsuwa wallahi ita wallahi bata taɓa kusantar wani namiji ba. Ummitu ta ce, "Sake magana Salma, a ruwa zaki sha? Gashi dai har a asibiti an tabbatar mana ciki kika yi." "Wallahi Ummi ban sani ba ni dai. Mu je a duba ni ku gani. Ni wallahi budurwa ce, ba wanda ya taɓa sani na." "Yau ke ai Allah ɗaya zaki ce na yarda, abin da ko sallah ba yi kike ba sai an sha fama. Amma Allah ya kai mu gobe za mu koma a duba." Washe gari sun je asibiti again, an tabbatar musu Salma budurwa ce. Ummiti ta ce, "To Salma, ko dai aljanin naki ne, me yake miki?" Salma ta ce, "Wallahi ba ruwansa, kuma ba aljani ba ne ba. Salihi ne gaskiya, kar ku ɗaura masa haƙƙin abin da kowa nuna baya riƙe min sai ta kama. Ni dai wallahi kuna zargin sa sai na bar gidan nan. Ku dinga ɗaukar haƙƙin bawan Allah haka kawai, kuma ina son cikin nan, dole ne zan raine shi." Abba bakin ciki ya rufe shi, ga talauci ya ishe su, ga masifar mutan gari. Ya za su yi idan aka gane Salma na da ciki? Wajen malamin sa ya je, malam ya istihara, ya ce aljanun da suke tare da ita ne suka sa mata cikin, kuma za su ɗauki abinsu nan gaba. Dama suna yin haka. Amma za mu taimaka da addu'a, ga rubutu lallai a bata ta sha ko ta yaya ne. Ko da Abba ya ba wa Salma rubutu ta sha kamar gaske, tana karɓa sai ta watsar da shi ta jefar da kwanon. Abba da Ummitu shawara suka yi su kai Salma wajen danginta, a ce ta yi aure, nan gaba idan ba cikin sai ta dawo wajensu. Saboda gulmar mutan ƙauye, tabbas idan aka gano sai an kore su daga ƙauyen ko ma a jefe su baki ɗaya. Haka suka tattara Salma da kayanta suka tafi Borno, suka zankaɗa ƙaryar cewar auren Salma aka yi, mijin ya sake ta, tana da ciki. Ta ƙi saki ranta, shine suka kawo ta, nan gaba idan ta huta ta dawo wajensu. Dangin uwa Salma da uban da suka yi tsalle suka dire suka ce sai dai in cikin shege tai za a raina musu hankali. Abinda Salma na zuwa musu akai-akai, ta yi kwana ɗaya biyu da za a yi bikinta, ai da sun sani. Bayan last 3 weeks ma ta zo musu, ba su san Rahil ke kawo musu Salma ba. Ita bata san ma ta zo musu ba sam. 3 weeks ta cika, yau ne kuma Momi da Rahil da Irfan za su sauka a ƙasar Najeriya. Sai murna Na'im yake yi, wajen kakarsu za su sauka, Dada kenan. Na'im da kansa tare da security suka tafi har airport ɗauko Momi da Irfan. Dattijuwa kyakkyawa fara da Irfan kyakkyawan gaske, shi ma suna saukowa daga steps ɗin jirgi. Da sauri Na'im ya faɗa jikin Momi, ya daɗe yana mata shagwaɓa, wanda ya jawo hankalin mutane kansu. Yadda yake abin ya zarta tunani, kamar yaron goye. Irfan ne ya danna masa rarar wasa, "Allah bros, baka da kunya, jibi da kake yi ƙato da kai." Naushin wasa Na'im ya kai masa yana dariya ya ce, "Ya aka yi ne?
Ya an kai ni kun fi ni iya Hausa? Ma'ana dai ya aka kuka fi ni iya Hausa? Let's go mana, cewar Irfan. Suna mota ya ce, Na'im, akwai haɗaɗɗun mata kuwa a ƙasar nan? Mommy ce ta make masa kai, shut up, baka da hankali Irfan, kai komai mata, ku yi aure kun ƙi ku yi. Na'im ya ce da Hausarsa mara kyau, shi wannan yana so iskanci ne Mommy. Ƙyale shi sweet son, baya ganewa. Irfan ya ce, oh Mommy, ni fa ba sweet son ba ne. Yeah, of course. Kwanciya yana jikinta ya ce, Mommy, ki ci gaba da mana addu'a za mu daina wannan yaron naki, ba kya ganin shi biyu yake sha ma. Duk kun san ba kyau dai ko? Wallahi ku kiyaye ni kafin raina ya ɓaci na yi maganin ku. Ai na san me kuke aikatawa saboda kun maida ni mace. Ban isa da ku ba, da ubanku yana raye za ku yi hakan? Ko da ni mace ce ba kunya. Ko da ni mace ce ba kunya ba komai, a gabana kuke faɗan ma laifin da kuke yi ko? Baki suka haɗa tare suka ce, we are sorry mommy. Sorry for yourself, cewar mommy. Gidan Dada suka sauka, Dada sai murna tsohuwar take tana jin daɗi. ‘Yarta ta dawo cikin danginta. Na'im yana zuwa direct ya kwanta a cinyar Dada yana sauke ajiya. Da ƙyar su Abba suka lallaɓa su suka yarda Salma ta zauna wajen su. Shi ma hakan sai da suka faɗa musu gaskiyar aljanin da ke tare da Salma. Sannan suka amince ba don ransu ya so ba. Bayan su Abba sun koma hanyar Abuja rigarsu da kwana 3, Salma ta fara fuskantar tsangwama, ƙyama da cin mutunci wajen danginta domin sun ce ba wani aljanu. Salma kullum sai aikin laulayi, ita ce kwaɗayi, amai da tara yawu. Ita kanta abin ya ishe ta, kuma Rahil bai ƙara zuwa ba ko a mafarki. ‘Yan kuɗin hannunta duk ta cinye su a cikinta. Wani tsoho ɗan uwansu malamin makarantar allo shi kaɗai yake tausayawa Salma. Malam Musa yana da ɗansa babba Hashim wanda aka yi bikinsa a satin nan. Hashim dai irin gaɓan nan ne wanda bai waye ba sam. Makarantar allo ta ratsa shi gaba da baya. Salma ta yi ta tsokanarsa, suna faɗa ba sa shiri da Salma. Yau aka kawo masa amaryarsa Maimuna. Maimuna ita ma bata waye ba, bata san komai ba, ga ta yarinya ƙarama. Don haka Hashim ana raka shi ɗakin amarya. Bayan ya raka abokai sai gashi ya shigo wa amarya da lemo Biju kawai guda ɗaya tal, saboda tsumulmula wajensa ba a magana. Amarya ta ga Biju ta ce, kai Hashim, Biju kawai? Duk kuɗin da ka nuna a bikin nan har karuwai ka ebo a wajen biki aka sha fati da su, amma Biju? Hashim ya riƙe hawa ya ce, ke ko kunya amare babu? Dalla in ba za ki sha ba, ba ni abina. Nan take ya fuske Biju ɗin ya kafa baki ya kwankwaɗe abinsa tare da cewa, gobe zan siyo miki kifi karfasa. Ko sallah babu bare a sake wanka. Ya ce, kwance zanin mana Maimuna. Kafaɗa ta maƙale wai ta ki washe baki ya ce, haba muna ta. Salma ce a tsakar gida take bakin famfo tana ta faman kwara amai kamar za ta mutu, ga mutane a gidan kowa na harkokinsa. Ba wanda ya ce mata cikanki. Haka ta gama ta lallaɓa ta koma saman tabarma ta sharɓe a cikin rana tana ta tofar da yawo. Still Salma bata iya sallah ba. Sai ta ga dama jefi jefi, duk yadda ta so yi ba za ta iya ba. Tana jin haushin Rahil ta wannan fannin, yanzu kam ta san tana da aljanu amma kamar ƙarya take gani. Rahil ba fa aljani ba ne. Na'im ne zaune shi da friend ɗinsa wata Zahiya tana falon su kusa da shi. Zahiya dai 'yar gidan wani gwamna ce, tana ji da kanta saboda mai kyau ce ga naira, saboda sai abin da ta ga dama take yi a duniya. Iyayenta sun ya je mata ita ce yawo ƙasa-ƙasa gidan friend mata da maza. A wani seminar suka haɗu da Na'im, ta nace masa dole suka ƙulla ƙawance duk kuwa da yadda yake wulaƙanta ta. Yanzu ma tana gefensa ko kallo bata ishe sa ba. Irfan ne ya shigo cikin shiga ta alfarma, ya sha suit kamar a jikinsa aka ɗinka. Ko sallama bai yi ba sai "Hi guys" kawai ya ce. Na'im cikin wata dakakkiyar farar shadda fitted ɗinki na maza. Da gwarancinsa ya ce, kana so ka koma a yi mini sallama? Kana iya mantu ka koma ka yi mana sallama, ka manta. Harara Irfan ya watsa masa tare da cewa, ɗan giya kawai, kai wani na Allah ne za ka dinga raina mana hankali? Ta biyu Irfan ya miƙa wa Na'im ya ce, ga favorite naka a wani shopping mall na gani, na san kana son irinta.
Murmushin jin daɗi Na'im ya karɓa tare da cewa, "Thanks bros, kamar ka san shi zan fita nema. Kamar ka san shi zan fita nema." Zahiya ta yi murmushi tare da tsoma baki ta ce, "Ni ma ina shan ta a san min," wai don su gane ita ma shegiya ce ta waye a duniya. Wani kallon banza Irfan ya zuba mata ya ce, "Amma kin ji kunya, kina mace mai daraja. Allah ya shirya." Na'im ya yi magana cike da taƙama, "Shut up Irfan, let her be. Ta yi abin da tana so, rayuwa nata ne. Ma'ana ta yi abin da take so, rayuwarta ce." Zahiya ta shiru, shi kanshi Na'im ɗin baya sauraron inda take sam. Game ma suka kunna suka fara yi ba ji ba gani, saboda Mommy tana can gidan Dada mahaifiyarta, sai dare za ta dawo. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin. Sai wanda ya jagoranci kawo muku wannan labari, Abba Effects.